'Ya'ya mata. Su 'ya'ya maza guda uku ne. Akwai Alƙasimu, akwai Abdullahi, akwai Ibrahim radiyallahu anhu. Amma a Ɗayyibu wa Ɗahiru a cikin ingantaccen magana laƙabi ne na Abdullahi. Saboda Abdullahi shine sunan mahaifin Annabi alaihi salam, to akan ce da shi a Ɗayyibu ko da shi a Ɗahiru saboda girmama Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka an ce Abu Ɗayyibi to Abu Abdullahi ake nufi, an ce Abu Ɗahir ma haka. To wa'annan su ne ‘'ya'yansa maza alaihi salatu wassalam su uku. Amma wa fathumul mani ya tawahun fi sunni dufula, kowannen su ya rasu yana ƙaramin yaro. Shi Alƙasimu ya rasu a Maka yana ɗan shekara 2 da watanni. Da shi ake wa Annabi alaihi salatu wassalam alkunya, ana ce da shi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Nana Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. Sai kuma Abdullahi, shi an haife shi ne bayan annabta, shi ma ya rasu a Makka, shi ma Nana Khadija radiyallahu anha ita ta haife shi. Sai Ibrahim al-Mu'azzam, shi kuma mahaifiyarsa Mariyatul Qibtiyya, an haife shi ne a Madina a cikin watan Zulhijja shekara ta 8 ta hijira, kuma ya rasu a Madina ɗin a shekara ta 10, yana ɗan shekara yana ɗan wata 17 ko ɗan 18. Sai ‘'ya'yansa mata alayhi salatu wassalam. Allah ya arzuta shi da ‘'ya'ya mata guda huɗu, su ne Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum da Nana Fadima ridwanullahi alaihinna. Dukkaninsu su huɗun Nana Khadija radiyallahu anha ita ce ta haife su. Amma ita Zainabu ita ce farkon ‘'ya'yansa mata. Da ta girma ya aura Abul As ibn Rabi ita radiyallahu anhuma. Sai kuma Ruqayya, ita ce ‘yarsa ta biyu a duniya daga cikin ‘ya'yansa mata. Ita kuma kafin zuwa musulunci ya aura wa Utubatu ibn Abi Lahabin kafin musulunci, Utuba ɗan Abu Lahab, amma ɗallaka hawa lam yakun da kalabiha, ya sake ta ba tare da ta tare ba. Shine wanda Annabi alaihi ce Allah ya haɗa shi da kare daga karnukansa wanda suka ce zaki ya kashe shi. Sannan bayan haka sai kuma sai na Usman radiyallahu anhu shi ya aure ta. To nan gurin ne malamai suke ganin kamar magana da Nana Aisha take faɗa kan Annabi alaihi salamu, harara baka yusari'u ila hawa kaɗin nan, naga ubangijinka yana gaggawa akan abin da kake so. A wannan lokacin dangi ne suka haɗu suka ce a ba Utubatu ɗan Abi Lahab, amma shi ba haka yake so ba, don kar a samu saɓani na dangi sai ya haƙura. Amma tun a ransa sai na Usman yake so. Sai gashi kafin a ce meye wannan, su iyan suka ce ya sake ta, ya sake ta, sai na Usman ya aure ta kamar yadda shi yake so alaihi salatu wassalam. Sannan na Ruqayya ta yi hijira guda biyu, ta yi hijira zuwa Habasha tare da ita aka je, kuma sannan aka tafi da ita Madina. Ita ce wacce ta yi rashin lafiya ko ta kama da rashin lafiya lokacin da Annabi alaihi salam yake shirin fita yaƙin Badar. To zai hana, ya ce zaunar da Sina Usmani radiyallahu anhu, ya ce ka zauna ka kula da ita. To ta rasu manzo Allah sallama yana Badar a gurin yaƙi a cikin watan Ramadan. Sai yana na Ummu Kulsum radiyallahu anhunna, ita ce ‘yarsa ta uku a mata. Ita kuma ya aura Sina Usman bin Affan radiyallahu anhu bayan rasuwar ‘yar uwarta Ruqayya. Ita ma a hannun Sina Usman ta rasu, wanda ya ce da ina da wata da sai in ƙara maka. Shi yasa ake ce da shi Zunnuraini. Sai na Fadima radiyallahu anha ita ce ƙarshen ‘ya'yansa mata, ita ce kamar ‘ya auta, sannan ita ce mafi soyuwa a wurinsa. An haife ta ne shekara ta 41 ta rayuwar Annabi alaihi salam. Shi kansa yana da shekara 41 aka haife ta, sannan kuma ta rasu a bayansa da wata 6. Ya kuma aura wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ita. To wayannan su ne ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam. Yana zaɓa musu sunaye masu kyau, kamar yadda daman ana cewa haƙƙin ɗa akan mahaifi shine kyautata masa suna, in ya kai isa aure ya aurar da shi, sannan ya kyautata ladabinsa. To Annabi alaihi salam duk yayi wannan. Sai Ibrahim al-Mu'azzam, shi ranar da aka haife shi ranar Annabi alaihi salam ya sa masa suna, kamar yadda abin ya zo daga Anas radiyallahu anhu ya ce manzala mai tsira da mace lana cewa wulida liya lailata gulamun fasan baituhu bisim abi Ibrahim. A wannan daren an haifa min a namiji, na ambace shi, na sa masa sunan kakana Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Shine to sai wannan su ne dai 'ya'yan nasa.
To sai yanda Annabi alaihi salam, wato ɗabi'unsa da halayensa da mu'amalar tasa da 'ya'yansa maza da 'ya'yansa mata, su ne wanda za mu yi magana a kai bayan mun san adadin 'ya'yan. To Allah maɗaukin sarki ya arzuta Annabi alaihi salam da 'ya'ya mata guda huɗu, kuma su ne wanda suka rayu da shi alaihi salatu wassalam, amma mazan dukkaninsu sun rasu ne suna ƙanana. To wayannan 'ya'yan nasa mata, kana yuhibbuhunna, ya kasance yana son su alaihi salam, wa yukrimuhunna, yana kuma girmama su sallallahu alaihi wasallama, wa yahtafi bihinna, kuma yana nuna farin cikinsa da su. A nan malamai suka ce darasi ne ga wanda Allah hore 'ya'ya mata ko da suna da yawa, ya dinga bayyana farin ciki da murna da gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bashi zuriya, dan wani bai bashi komai ba. Sannan ya ɗaura ɗamara wajen kyautata tarbiyyarsu da musu ladabi. Domin Annabi alaihi salam yana cewa man ibtuliya min albanati bi shay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nari. Wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata kuma ya kyautata tarbiyyarsu, ya kuma kyautata musu, za su yi masa sutura ga wurin wuta, wato garkuwa ga wurin wuta, abin da Ubangiji zai masa kenan. To sai daga cikin wajibin da yake kan mahaifi shine ya aurar da 'ya'yansa mata da kufi'i, wato wanda ya dace, ma'abocin addini da kyawun halaye. Annabi mai tsira da wancan Allah ya aura wa 'ya'yansa mata mazaje wanda suke khiratul rijali, mutanen da suke zaɓaɓɓu. Annabi alaihi salam ya aura wa Nana Zainab radiyallahu anha Abul As ibn Rabi al-Qurashi, shi kuma ɗan Halatta ce, Halatu bintu Huwailidin, wato mahaifiyarsa 'yar uwan Nana Khadija ce radiyallahu anha. To shi Abul Asi a Makka ana kiran idan yashi a cikin mutane wanda Allah ya hore wa dukiya, ya hore wa amana, kuma ya hore wa ƙwarewa dangane da harkar saye da sayarwa. Amma shi Abul Asi ibn Rabi ɗin nan babban mutum ne a Makka. Annabi sai ya aura masa tun kafin zuwan musulunci. Amma da musulunci ya zo, musulunci ya raba tsakaninsa da shi da ita. Amma Annabi mai tsira da wancan Allah bai raba auren ba, cewa wannan ita fi wannan ita fi. Ta zauna tare da shi akan musulunci, shi kuma tana musulunci, shi yana kafircinsa, har zuwa da Annabi alaihi salam ya hijira zuwa Madina, kuma ya batta a tare da shi, wato tana zaune. Manzo Allah mai tsira da Allah ya ƙyale ta ta zauna da shi har aka yi yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar aka kuma kama shi. Ita ce ta aiko da sarƙar wuyanta ko kuma dutsen wuyanta, ta aiko da Annabi alaihi salam cewa gashi a saki mijinta. An ce da Annabi alaihi salam ya gani, sai da aka ga kamar idonsa ya yi ƙwalla haka. Shikenan sai ya ce musu to gashi ta aiko, in kun ga dama ku saki mijinta, in an ga dama a kuma a karɓi fansar. To suka ce da suka ga yadda Annabi alaihi salam ya yi, sai suka ce shikenan sun bar shi ma ya fita ya tafi, ba wani abu da za a yi masa. To shine ya tafi ya koma Makka. Sai Annabi alaihi salam ya tura ya ce to ga Zaid ibn Harisata da kuma mutum ɗaya daga cikin Ansaru su bi shi su tafi Makka, su je su taho masa da babbar ƴarsa na Zainab radiyallahu anha. To suka je, to su ne suka taho da ita, duk da abin da ya same ta a hanya da irin abin da mutanen Makka suka yi. Abul Asi dai yana tare da ita, Annabi sai bai raba tsakaninsu ba. To har aka sake zuwa wajen wata sariya da aka sai aka sake kamo shi da dukiyar mutanen Makka da komai, aka zo aka tsare. Da asuba an idar da sallar asuba, sai ta leƙo ta tsakanin kamar danga, sai ta ce ina nema wa Abul Asi lamuni. Sai Annabi alaihi salam ya juyo ya ce da sabai, wallahi ban san zancen nan ba wanda yanzu. Ashe ita cikin dare har ta ji da labarin an kamo mijinta. Shikenan sai Annabi sai ce kenan an ƙyale shi. Sai aka ce ya musulunta, ya ce ba zai musulunta ba. Sai ya tafi. Da ya je Makka, duk abin da ake bin sa na kuɗaɗe da dukiyar jama'a sai da aka yi lissafi ya ba kowa. Ya ce to yanzu na musulunta. Ce a wancan na yarda musulunta, amma idan na musulunta a nan sai a ɗauka musulunta ne don tsoron kar a kashe ni, Ko na musulunta ne don in cinye dukiyar mutanen Makka, in zama na a nan dukiyarsa ta salwanta, amma yanzu dukiyarsa.